Suka san ga mu'amala ga ibada. Al'amuran mu'amala babu wani biɗa a cikin shi, kaman kafet ɗin nan, kaman fankan nan, kaman fitilla, duk waɗannan ci gaban rayuwa ne, biɗa ba ta shiga cikin waɗannan. Kaman mota, kaman kwamfutoci, kaman wayoyi, waɗannan duka biɗa ba ta shiga. Wannan ci gaban rayuwa ce, mu'amala ne. Kuma suka san ga addini, shi wannan addini ne ba a canza shi da canzawan zamani. Wancan suna canzuwa da canzawan zamani. Al'imam Muslim ya ruwaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo Madina daga Makka, sai ya ga mutane manoma a Madina suna ɗaukan dabino su haɗa shi da wani dabino a mai aure, in ya girma zai ba da manyan 'ya'ya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba manomi ba ne. Cikin tarihin da muka sani na maza sallallahu ba mu ji ce manomi ba ne. Ya yi kiwo dai, ya yi kasuwanci, amma noma ba mu ji wannan ya yi ba. Don haka sai yake ganin abin wani iri, ya ce yana mamaki, wannan wani abu ne kuke yi haka, dabino da dabino a haɗa a mai aure, su ko manoma ne. Girman Annabi sallama sai sa suka dena, saboda sun ga Annabi sallama bai gane ma wannan abun ba, yana mamakin yaya za a yi haka, dabino da dabino a haɗa su sannan ya girma, me yasa ba za ku bar kowane dabino daban-daban ba? Da lokacin 'ya'ya yayi na dabinon nan, sai dabino ya fitar da 'yan ƙanana ƙananan 'ya'ya ba manya ba. Sai suka ɗibo su suka kawo su gaban manzo Allah sallama cewa kaga abin da ka hana mu, ga abin da ya haifar. Annabi sallama nan take ya ce a'a, ba hana ku na yi ba, antum a'lamu bi umuri dunyakum. Sai ce ku kuka fi ni sanin al'amuran duniyanku. Amsan da Annabi ya ba su kenan, ku kuka fi ni sanin. Shi Annabi sassan ya ce sun fi shi sanin al'amuran duniyansu, wanda ya nuna Annabi sallama ba al'amuran duniya ya zo ya yi mana ba ko ya koya mana ba. Ba aibi ba ne don Annabi sallama bai san jirgin sama ba, bai san mota ba, bai san kwamfuta ba, bai san lantarki ba, bai san sun waɗannan abubuwan ba, ba aibi ba ne. Hakanan ko a yau ba aibi ba ne idan malamin musulunci bai san su ba, ba aibi ba ne. Al'amuran duniya wannan ko kuka fi sani. Malamai ba sun zo ne don al'amuran duniya ba, sun zo ne don al'amuran lahira. A nan duniya a nuna mana yadda za mu samu lahira, shine aikin malamai. Don haka wannan hadisin dalili ne da malamai suke nuna mana cewa ɓata malamai a ce wai waɗannan ba su san zamaninsu ba, a kira su da gidadawa, wannan hadisin ya nuna ba siffa ba ce ta muminai, bal siffa ce ta munafukai. Kamar yadda nan ake jin su su ce a nu'minu kama amana sufaha, wanda ba su da wayewa, ba su da wayewa. Don haka wannan mu gyara wannan. Malamai sun zo ne su nuna mana yadda za mu haɗu da Allah lafiya lau, amma ba su ne wai dole malami sai ya zamo injiniya ba, sai ya zamo likita, sai ya san waɗannan. A'a, shi yasa idan aka kawo waɗansu abubuwa na likitoci, dole ka auna da na addini. Na addini ga yadda ya ce, to ka bar likitanci su ta labaransu, ba shi ba ne gaskiya. Gaskiya na ga abin da shari'a ta faɗi. In aka gaya maka ga yadda rana take, ga yadda taurari suke, ga yadda wata yake, to kar ka damu da ruɗanin waɗansu 'yan bincike ko a ce ga waɗansu philosophers ga yadda suka gano, ga yadda Socrates ya ce ko Plato ko Aristotle. Wannan ba shi da alaƙa da dokokinmu. Wannan sun faɗi ra'ayinsu, ta yi su dace, ta yi su saba, amma wahayi bai kuskure. So da yawa za a ce gashi an daɗe a ra'ayi kaza, yanzu wani ɗan kimiyya ya gano abin ba haka ba ne, sai a duba sai a ga haka yake a musulunci tuntuni. Misalin an gaya mana yadda uwa za ta ɗauki ɗa a cikinta tun yana maniyi kwana 40, ya dawo ya zamo jini kwana 40, ya dawo ya zamo tsoka kwana 40, sannan kuma a zo a busa mai rai da sauransu.
Likitoci sun dace da wannan, ba su dace da wannan ba, ba matsalarmu ba ne. Imaninmu shi ne Annabi sallama shi ne sadiqul masduq, da abin da ya faɗa gaskiya ne. Amma iliminku ne har yanzu bai kai ga nan ba, shi yasa ba ku gano wannan ba. Amma in aka tambaye ka za ka iya tabbatar da shi a kimiyyance, kai ba fanninka ba ne wannan kimiyya. Su suka sa wannan dokokin, kuma suna so da su za ka tabbatar musu da abin da ka karanta a wahayi ba zai yiwu ba, sai ka bashi. Wasu suka ce ta yaya za a ce ɗairan ababin tsuntsaye su zo su ɗauki wuta su sakan ma mutane? Wani irin tsuntsaye ne waɗannan? Wani irin wuta suke ɗiba da ƙwaƙwalwa? Wai sai suka ce domin mutanen nan, Turawa kenan, su gamsu da mu, mu gaya musu jiragen sama ne masu sakin bama-bamai suka zo suka saka musu bama-bamai, addininmu ma ya waye. Kun ga ya kai ga yanzu ana canza saƙon Allah don a burge musu. To shi yasa Ahlus sunna zamani bai rudin su, kin yadda da su bai canza su, suna tsayawa ne inda aka ajiye su, wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi. Dan haka wannan siffan munafikai ne wucewa a je a kawo wani abu wai dan gidadanci ne imanin nan na da. Ai malam yake cewa idza qila lil munafiqina, lokaci ya abin nan, idan aka ce munafikai amin kama amana nas, ai ka imanin sahaba radiyallahu anhum. In aka ce musu ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, wato irin imanin sahabai. Wa huwa al-imanu bil qalbi wal lisan, imani bakinka ya faɗa, zuciyarka ta yadda. Qalu bi za'mihim al batil, sai su ce da irin wannan mummunan tsammanin nasu, anu'minu kama amana sufaha, yanzu wai kuna so mu imani kamar yadda waɗannan wawayen suka yi imani? Wai sahabbai ne wawaye, su da ba su da wayewa, sukan zauna lokaci ba abinci, ba su tafi nema ba, suna wurin neman ilimi da tare da manzon sallallahu. Abu Huraira har wuya ake taka mai saboda su ma yake yi ba abinci. ‘Yan ƙauye su shigo su ga wani mutum kwanci haka su taka mai wuya su ce wannan mahaukaci ya shigo masallaci, haka suke cewa. Ya ce yana jin su amma shi ba hauka ta dame shi ba, yunwa ce kawai. Don haka waɗancan suna ganin wawaye ne waɗannan, ku je ku nemi kuɗin ku ku yi rayuwa, kun zo kun makale jikin wannan mutum. Ta siffofi daban-daban suna ganin su wawaye. Ko mutanen Madina wai har ku zo ku raba gidanku biyu ku ba bakin nan, wannan su zo su karɓa. Suna ta ganin hukunce-hukuncen da suke wai wawanci ne. Mu zo muna haɗa sahu da baƙaƙen bayi, muna manyan mutane, a zo ana haɗa mu da baƙaƙen bayi. Wasu suna ga duk wannan tsare-tsaren nan na addini wawanci ne, ba za su iya karɓan shi ba. In yana so to ya je ya caccanza abubuwa. Kuma Allah ya nuna mai inda za ka canza to shi kenan, ai sun kama shi kenan. Tunda kana iya canza wannan to ka canza sauran. To aka yi ma annabin makashedi yadda saƙo ya zo mishi ya miƙa shi. Annabi sassala ba a ba shi lasisin canzawa ba. Ina ga masu wa'azin yau, waye yake da daman ya canza yadda wahayi ya zo ka bashi? A to ai mutane ne ba sa jin daɗin abin. To wani annabi ya wa'azi mutane suka ji daɗin shi? Ya sunan annabi? Ba za ka samu ba. Kowane annabi ba a ji daɗin wa'azin shi ba. Allah ya yi haka da gangan ne domin mutane ko annabawa su tsarkake niyya su yi aikin da aka sa su, ba nasu ba ne aikin, na Allah ne. Haka mai wa'azi ma ba nashi ba ne aikin, na Allah ne, ya tsaya yadda aka umarce su ya faɗa. Amma sau da yawa sai a ce to fatawa kala biyu, in na faɗa maka wannan zai yi a samu saɓani, don haka yi wannan saboda maslaha kuma sauƙi ya fi ga wannan. Ba a fatawa haka, amana ce, ai amana ce, dole ka ajiye ta a wurinta. So da yawa sai ga an ce fatawa a yanzu ai zamani ya canza, in muka faɗi wannan na hadisi ai ba sai yiwu ba yanzu, ai mutane ma ba za su gaskata mu ba. To kaga sun faɗi.
Sai Allah ya zo da wasu mutane su kuma su faɗa wanda ba za su bi irin wancan hanyar ba. In sun zo kuma sai su zo samu abokan faɗa, suna faɗa da waɗannan, dan me ku kuka faɗa? To dan me ku kuka ki faɗa? Don haka kada ka ɗauki addini zai canza. Yadda sahabbai suka yi imani, to haka kai ma za ka yi, haka kuma za ka kira mutane. To ko da mutane sun gan shi wauta, ka tsaya a nan. Ya za a ce mata bulum-bulum sun rurrufe jiki, sun rufe fuska? Musulmi ne ke faɗi wani. Ce banda mahaukata waye yake tafiya yau fuska a rafe? Mata musulmi masu niƙabi da hijabi su ne wai mahaukata. Musulmi ke faɗi wannan. Mafi ƙaranci a bashi uzurin jahilci, a bashi uzurin jahilci. Amma wannan saddu an sabilillah ne. Idan haka shari'a ta koyar, to sai a yi haƙuri. Wannan shi ne ya dace ga mace. Wanda ya halice ta shi ya ce ta yi haka, shi ne alherinta, shi ne zaman lafiyanta. Nan a duniya take ba inda za ta, tana mutuwa haka za a je a haƙa rami a rufe ta. Ina za ta? Ba inda za ta. Allah kawai kallon me yake yi kawai. Ina za mu? Ba inda za mu ai. Ba wurin gudu. Ko a lahira ma kulul kafir, wato su kafirai za su sami gigicewa da rudani, suna neman ainal mafar, samu wurin tsira, wurin gudu a fita. Babu wurin fita, ba wurin gudu. A duniya nan ba wurin gudu, a lahira ma ba wurin gudu. Mai hankali shine wanda ya mika kan shiga Allah. Allah ya sa mu ciki. Nan wurin sai mu dakata insha Allah. Wa huwal iman bil qalbi wal lisan. Qalu bi zamihim al batil anu'minu kama amana sufaha. Da wannan mummunan tsammanin nasu suka ce za su yi imani kaman wai wawaye, yadda wawaye suka yi imani. To sai mu tashi nan wurin. Qabbahumullah as-sahaba radiyallahu anhum li za'mihim anna safahum awjaba lahum al-iman. Wasu suna nufin sahabbai kenan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, akwai zamani a musulunci?
Eh, akwai zamani mana, cewa wannan zamanin shekara 100 ko yanayin mutane ya caccanza, amma dokokin addini tun da aka turo Annabi Muhammad sassan dokokin za su yi aiki har ranar tashin duniya. Shine annabi. Dan akwai wani mutum da ya yi wani wa'azi ya ce a yanzu da za a samu wani annabi da mu'jizan shi dala ce, wato dalar Amurka. Wannan kalmar tana da muni ba, saboda abin da yake nuna mu'jizar Annabi Muhammad sallama ba ta shigo wannan zamanin ta yi tasiri ba, ba ta yi tasiri ba. Mutane ba su girmama annabin ba saboda bai da kuɗi. Wannan kuma ba gaskiya ba ne. Annabi sallama rayuwar shi ta ce mafi kyawun rayuwa ga dukkanin mutanen da za su taho har ranar tashin alkiyama. Ko da an yi shi mai kuɗi, sai wasu su ce to ai kai dan kana da kuɗi ne kake iya haka, mu da babu da kuɗi dole mu tafi neman abinci. Don haka kenan koya aka yi mutane ba za a tsira ba. Shi yasa hukunta annabawa cewa da yanzu za a samu annabi mai kaza da zai fi wannan na ƙasa annabinmu ne Muhammad sallama da cewa ƙarfin mu'jizar shi bata kawo ganan ba. Don haka zamani akwai shi. Wani hadisi Allah na maɗaukakin sarki ya ce a hadisi ƙudisi, kada ku zagi zamani domin ni ne zamani. Kinan akwai zamani, shi yake tadbirul umur. Yau al'amari ya zamo haka, gobe ya zamo haka, jibi ya zamo haka, Allah ne ke caccanza su. Don haka akwai zamanin, amma dokokin ne ba sa canzawa. Kowane zamani ya zo, dokan nan da aka aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1400 ita ce za ta ci gaba da aiki. Sai malamai su tsayu su yi aiki kamar yadda annabawan Bani Isra'ila suke aiki a da, wanda littafi ɗaya in aka aiko sauran annabawa za su zo su ta jaddada littafin. To haka nan ake son masu wa'azi na musulunci yanzu su yi ta tsara wannan littafin da sunnonin nan suna kai shi ga mutane. Amma zamani na caccanzawa, amma ta mu'amala, amma bai canzawa ta aƙida.
Ta mu'amala zai canza. Irin tufafin da mutanen da suka sa ba shi muke sa ba. Hatta Hausar da mutanen da suka yi amfani da ita ba da.